Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Akushi da Rufi, wanda muke kawo muku shi daga gidan talabijin na Arewa 24. Kamar kullum, ni Binta Shehu Shayi tare da Za mu gabatar muku da wannan shiri a cikin gidan wannan talabijin.
Hafsat Mustapha.
Yau dai za mu gabatar muku da kifi a cikin miyar niƙaƙƙen wake tare da doya.
To anti, wannan abincin yaushe ake cin sa ne?
Wannan abinci dai ya fi dacewa da rana. Domin da safe cin doya zai wa mutum wuya, wani ba za ta iya wucewa ta maƙogwaronsa ba.
Eh.
Da rana shine gari ya yi rana, sannan an cicci wani abin da safe. Da daddare kuma jiki yanda kai bacci haka kayan aikin jikinka da Allah ya halitta maka suke bacci. Ka ci abu mai nauyi, ka je ka kwanta, ai kin ga da matsala. Saboda haka ya fi dai dacewa da rana. To, nan ga kayan da za mu yi wannan girki namu. Kina ganin su ko Hafsa?
Ina ganin su anti.
A ciki me baki sani ba?
Ni dai anti wannan ganyen ni dai ban gane shi ba.
Wannan ai ugu ne.
Oh.
Ganyen ugu ne.
Eh.
Ni na zaci ma za ki maganar wani abu daban, to amma dai masu kallon mu, wannan ita ce doya. Wannan ugu. Wannan manja. Wannan kuma kifi. Kowa ya san amfanin kifi, manja da ugu. Lafiya limi kenan. Kifi musulmin nama. Kowa ya san kifi ba shi da matsala. Kifi nama ne da duk ciwo ma in dai ba wanda ya danganci hanta ba ana barin mutum ya ci. Sai a ce kar ka ci nama amma kifi ka ci shi. Sai kayan miyan mu, attarugu, tattasai, tumatur da albasa. Masu kallon mu kun san albasa. Girkin da albasa bata ji ba yana ƙarni. Sannan albasa tana da matuƙar mahimmanci tunda tana da sinadarin da yake kashe ko yake rage tasirin wannan ciwo na kansa. Saboda haka cin albasa yana da amfani matuƙa. In muka tuno baya za mu ga iyayenmu su ne mana shaye-shaye da romo. Albasan nan ce ake ɗan dafa ta kaɗan a sha ta haka da kayan ƙanshi ko kuma a yi mata kwaɗo a ci a baya. To mahimmancin albasa yana da yawa. Sai mai, man ƙuli-ƙuli. Masu kallon mu sun san man ƙuli-ƙuli ya zama kamar komai da ruwanka a cikin madafa. Saboda haka yana da amfani, amma in yayi yawa yana haifar da maiƙo a jiki. Sai na wannan gishiri ne, wannan abin ɗanɗano, wannan kayan ƙanshi, wannan kuma tafarnuwa ce wacce take ba da gudunmawa ta musamman a gurin ɗan adam. Ga maganin sanyi, musamman idan aka murtsuka ta aka haɗa ta da zuma. Ko yaro ne yake mura aka bashi za a samu sauƙinta. Sannan kuma bugu da ƙari, idan ƙwaruka suka dame ki a cikin gida, kina iya mutsuka ta, ki fasa ta yanda warinta zai fita, sai ki sa ta a inda ƙwarukan nan suke. Idan abu za ki ajiye kike tunanin za su shiga, za ki fasa ta ki saka ta a ciki. To ba sa son warin tafarnuwa, nan da nan kuwa za su bar miki inda kika ajiye abinki, ba za su taɓa miki ba. Kun ga ita amfani nawa take da shi. Wannan kayan ƙanshi ne. Wannan wakenmu ne fari da ja. Hafsa, kin san jan wake?
A'a anti.
Ba ki san shi ba?
Ban san shi ba.
Mutane da yawa ba sa amfani da jan wake. Jan wake kuma ya fi fari amfani a jiki. Saboda haka ina jan hankalin mutane su koma cin jan wake, saboda jan wake yana da amfani a jiki. Ba ki sani ba ko Hafsa?
A'a anti, sai yau na ji.
A to ai jan wake ya fi shi, abin da wake ja yake da shi, fari ba shi da shi.
Eh. To fa.
Sai wannan niƙaƙƙen wakenmu ne.
Eh.
Za ki samu wakenki, ki kai a ɓarza Hafsa, sai ki bushe shi, hancin nan duk ya fita, sai a niƙa.
Eh.
To wannan shine niƙaƙƙen wakenmu.
To amma anti, wane daga cikin waken, jan ko farin?
A'a, tunda kin gan shi fari, ai farin ne.
Eh.
Farin muka niƙa. Mun saka jan ne don masu kallon mu su sani cewa za ki iya yi da ja, za ki iya yi da fari.
Eh, na gane.
Yauwa, sai kayan ƙanshi. Allah ya albarkace mu da kayan ƙanshi kala-kala. Hafsa, wanne kika sani a ciki?
To ni anti a nan in ban da citta ban san komai ba a nan gurin.
Baki san kanumfari ba gashi?
Eh.
Mai ɗan toliya?
Eh.
To, wannan citta ce, wannan fasakwari.
Fasakwari.
Eh, wannan kulla baƙan nan.
Wannan fasakwari, wannan citta ce kin ce kin santa.
Eh. Eh.
Wannan cittan mu ce ɗanya. Masu kallon mu za su ga mun kawo busasshiya, mun kawo ɗanya. To kusan amfaninsu daban. Idan kina son ki ji ƙanshi, to ki tafi gurin citta busasshiya. Idan kina son ki ji ma yaji, musamman lokacin sanyi ko in maƙogwaro ya riƙe, ki tafi gurin citta ɗanya.
Eh.
Ba'a da bayan haka, citta ɗanya ita ma sinadari ce wacce take yaƙi da sinadaran nan da suke haifar da kansa. Saboda haka ita ma ana buƙatar cinta, a gurza ta da ɓawonta bayan an wanke an tsaftace. Wannan ita kuma ake kira mai 'ya'yan nan citta mai 'ya'ya, mai ƙwanso wacce ake ɓarewa sai a ganta kamar asoshiya, sai a murje a bushe. In aka bushe ɓawon nan nata yana amfani shi ma za a iya haɗa abin ƙanshi da shi.
Eh.
To shi kuma 'ya'yan su ne kayan ƙanshi. Ana dakawa a saka, tana maganin sanyi musamman lokacin sanyi. Yanzu idan uwar gida in za ta yi abinci, to za ta same su, ta haɗa su, ta daka su, a yi ɗan farfesu da su, a ba yara su sha.
Eh.
In sha Allahu za su dinga samun ɗumi a jikinsu.
Ita wannan ɗin.
Eh, dukkansu kayan ƙanshin, amma ita wannan tana da matuƙar muhimmanci musamman ga yara da macen da ta haihu, mai jego kenan.
Eh. Eh.
Sai wannan ake kiransa masoro. Masoron nan yana da matuƙar amfani ga ƙanshi, yana maganin sanyi. Sannan ana samunsa a daddaka shi, Hafsa.
Eh.
Idan aka daka shi sai a zuba masa mai.
Shi masoron.
Eh, soyayyen mai tafasasshe.
Eh.
Ana zuba masa man nan yana ɗan cu, sai a zuba shi a kan albasa. Da shi da man.
Kuma akan albasa. Eh.
Eh, za ta yi ɗan haka, ta yi ɗan laushi. Sai ita albasar, eh, sai a tsane ta, sai a haɗa kamar salad da ita ko a haɗa wani ko a zuba a cikin miya bayan an gama.
Ita albasar ce za ta yi laushi? Eh.
Tunda ta yi laushi za a iya cin ta.
Eh.
Miyan nan tana ƙanshi matuƙa gaya, kuma a rasa wani irin ƙanshi ne.
Eh.
To sai kajiji. Masu kallon mu sun san kajiji yana matuƙar maganin sanyi. Idan yaro yana mura ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, mukan ji iyayenmu su ce za a daka kajiji a haɗa shi da tafarnuwa da zuma. In sha Allahu za ki ga ana ta fitar da majina.
Eh.
Haka za in babba ne yake mura aka samu wannan da ɗan kifi aka haɗa kayan ƙanshin nan aka yi farfesu da su, sai dai a yi ta fatan majina.
To anti, kajijin yaji ne da shi kenan, shi yasa majina za ta ta fitowa ko kuma yaya?
A'a, gaba ɗayansu in aka haɗa su suna ba da yaji.
Eh. Eh.
Sai a sa musu ɗan attarugu kaɗan za su ba da yaji.
Eh.
Kuma sannan suna magani da sanyi, suna sa ɗumi lokacin sanyi.
Eh. Eh, kamar yanzu kenan.
Yauwa, kamar yanzu.
Eh.
Yauwa, ina fata duk kin ga abin da muka yi.
Duk na gani anti.
To masu kallon mu, sai ku biyo mu madafa ku ga yadda za mu yi wannan girki namu na yau na kifi a cikin miyar niƙaƙƙen wake tare da soyayyar doya. Masu kallon mu, yanzu za mu fara da miya. Domin me? Kar ku manta wake, niƙaƙƙen wake muka ci. Kowa ya san wake in ya shiga wuta yana jimawa kafin ya daidai. Saboda haka yanzu Hafsa, ɗauko mana abin da za mu yi markaɗe, na'urar markaɗe.
Na'am anti. Anti, in taho da abin da za a yanka albasa a kai?
Yauwa, da mazubi ma.
To.
Ga alama dai baki da ƙiuya. Amma dai ba a yaban ɗan kuturu. Sai na gani tukunna. Yauwa, eh, saura wuƙa.
Saura wuƙa ko?
Yauwa to.
Alewa, alewa.
To Hafsa, zuba mana kayan miyar a ciki wayanda suka yi buƙatar yanka ki yanka su.
Na'am anti. To anti.
To Hafsa, kin gama?
Na'am anti. A'a, an kusa dai.
To sai kuma a zuba ɗan ruwa a ciki. Saboda ita wannan na'ura idan ba a sa ruwa ba ba za ta markaɗa ba, sai ta lalace. Sai kin sa ɗan ruwa a ciki, kin zuba kayan miyarki, sai kuma ki jona ta.
Eh.
Sai ki markaɗa. To yanzu mun gama, sai ki sa mana 'yar tafarnuwa.
To anti. Guda nawa yayi?
Yawwa, ƙwaya biyu ya isa.
To.
Yawwa. To sai ki sa mana 'yar citta. Ita ma ki ɗan yanka.
Eh.
Masu kallon mu za su ga citta ɗanya ba a fere ta ba. To bayan citta shi ma sinadari ne mai matuƙar amfani. Sannan ƙarfen da ake sawa yana ɗan kashe wani abun amfani a jikin waɗannan kaya. Saboda haka sai a saka shi da abinsa. Ƙara yanka kaɗan ki saka.
To anti.
Yawwa, da ɗayan kowa. Da ɗayan kowa. Yawwa to, eh, saka.
Da yawa kenan ake buƙata. To anti.
Yawwa, to sai ki rufe ki je ki markaɗa mana shi.
Amma anti, albasan nan akwai yaji. Idona ya fara zuwa kuma.
A a a ba Facebook ba ne.
Yayi ko anti?
Ya yi, ɗauko ki kawo. To masu kallon mu, ga markaɗen mu ya yi. Hafsa, ɗauko mana abin da za mu kunna wuta.
Na'am anti. To anti.
Yawwa to, ɗauki mu je madafa. Masu kallon mu, za ku bi mu madafa ku ga yadda wannan miya za ta kasance. To, Hafsa, miƙo mana tukunya.
Na'am anti. To.
Yawwa. To zuba tattasan a ciki.
Duka?
Eh, duka. To masu kallon mu, za mu koma wurin aikinmu mu haɗa kifinmu. Yanda za mu zo mu soya shi kafin tattasan mu ya ɗan gafinsa ya fita, mu zuba masa mai a ciki. To zo mu je, Hafsa.
To anti.
Masu kallon mu, ga mu tattare da ku. Yanzu mun dawo daga madafa, za mu gyara kifinmu. Masu kallon mu, ga shi mun dawo wurin aikinmu, za mu saka wa kifinmu kayan ƙanshi. Hannunki da danshi ko?
Eh.
To wannan abin ɗanɗano ne za a sa masa saboda soya shi za a yi don ya ɗanɗanonsa ya kai, ya ratsa jikinsa.
Anti, kuma dole ne sai an mai haka?
To in aka yi masa haka gaskiya ya fi.
To anti, duk waɗannan kayan bai mishi yawa ba wannan kifin?
A'a, ba zai mishi yawa ba. Juya shi maza sosai. Yi da hanzari, yawwa, yawwa, to ya juyu. Saboda ya shiga, ban ji kin tambaye ni ba me yasa aka yi haka.
To anti, me yasa aka yi haka?
Yawwa, to kin ga duk wa'annan ɗanɗanon sai su shiga ciki.
Eh.
Kin ga kayan ƙanshi su hana shi ƙarni.
Eh.
Ɗanɗano ya sa shi daɗi. Saboda haka sai a soya shi.
To yanzu anti, me za a yi?
Eh, yanzu za mu tafi madafa da manmu da kayan ƙanshinmu da gishirinmu da man ƙuli-ƙulinmu. Za mu soya wannan kifin. Za mu haɗa miyarmu mu jira ta yi.
To anti.
Kar ki manta tattasanmu yana kan wuta.
Eh.
Kin dubo shi ko?
Eh, na duba anti.
To, masu kallon mu, yanzu za mu koma madafa. Za mu tafi da niƙaƙƙen wakenmu mu ajiye shi a gefe. Da kayan ƙanshinmu, da gishirinmu, da abin ɗanɗanonmu, da manmu na ja da na ƙuli-ƙuli. Sai ku biyo mu ku ga yadda za a ƙarke a madafa.
Zubawa yana daɗa tifkewa.
To kuma ba matsala haka, anti?
Ba matsala. In ya dahu za ki ga yanda zai yi.
Anti, man nan fa na ga kamar yayi zafi.
Eh to, sai a fara suya kifin da shi. To, kin gama zubawa sai ki rufe. Sai ki tafi gurin suya kifin. Masu kallon mu, ga mu mun zo gurin doya. Ko ba haka ba?
Haka ne kam.
Yawwa. To, da akwai abubuwa biyu da da ba ku gansu ba, ƙwai da shuga. Shi ƙwai in kana so za ka iya soya wannan doyar da shi bayan ka dafa, ko kuma ya soya ta haka babu ƙwai ya ci da wannan miya. Sannan kuma a gurin dahuwar doya, idan mutum ya sa gishiri zai iya sa sukari.
To anti, me amfanin wannan sukarin a cikin dafa doya?
Shi amfanin sukari yana sa ta yi wani irin ɗanɗano. Sukari da shiga. Yanzu ɗauko min abin yankawa.
To anti.
Yawwa, da albasa da citta.
To anti.
Yawwa. To, samu ruwa a nan.
To anti.
Sai ki zo ki fasa ƙwan nan. Wannan dai doyan mu ce. Kin ga kuwa Hafsa, doyar fari ƙal?
Gwanin sha'awa kuwa.
Ƙwarai da gaske. To kawo shi nan.
To sai miki nan ko?
Eh. To yanzu abin da nake so da ke, wannan albasar za ki yanka mana.
Alewa, alewa.
Masu kallon mu, kuna biye da mu. Kuna kallon yadda ake yankan doya a madafa. Hafsa, ki yankan albasan nan ƙananu.
To anti, kamar haka dai yanda nake yi, yayi ko?
Eh, eh. To masu kallon mu, ya kamata ku kasance da sanin duk abin da za ki yi a madafa ya zamanto cikin tsafta. Yawwa. Oh, ni ƴan nan ana ta yankan albasa.
Anti, ai ga ido ma ya fara baƙi.
A a a a a. Cap. Wayannan yara sai a bakku. To, kin ga sai ki tsame doyarki. Ki zuba ta cikin tukunya. Idan kina da ruwan zafi sai ki zuba. Idan kuma baki tanada ba sai ki zuba mata ruwan sanyi, ba lallai sai ruwan zafi ba. Amma in kina da shi zai fi a ce ruwan zafin kika zuba. Duk wannan zai taimaka gurin rangwame ko rage ɓanna abubuwa. To, sai mu dawo gurin miya.
Mu ita wannan miya wani abun mamaki gare ta. Kana dafa ta tana daɗa kauri, tana daɗa ƙaruwa. To yanzu lokaci ya yi daidai gaɓar da za mu zuba kifinmu soyayye. Sai ki kawo albasarki wacce kika yanka da tafarnuwa ki zuba.
Eh.
Hafsa, ba ma albasan nan.
Wato zai rage ƙarninsa.
Ƙwarai da gaske. Sai ki zuba a ciki. Masu kallon mu, wani kifin yana da ƙarni, saboda haka za ki yanka albasarki da tafarnuwa kamar yadda muka yanka. Yawwa, in kika zuba sai kuma ki kawo kayan ƙanshinki. Hafsa, miƙo kayan ƙanshin nan.
Ta anti.
Bayan kin zuba albasarki sai ki kawo kayan ƙanshinki ki zuba.
Gasu.
To miƙo ragowar ɗaya kayan ƙanshin.
Ta anti.
Shi ma duk dai don ki gude ma ƙarni.
Eh.
Yawwa, sai ki zuba. Sai ki kawo ugunki ki zuba.
Anti, to me yasa shi za a sa shi daga ƙarshe?
Eh, ai saboda dan ma shi ya ɗan fi ma alayyahu tauri ne.
Eh.
Yawwa, to sai ki zuba ugunki saboda yana da ɗan tauri, amma inda alayyahu ne ma ai sai kin gama miya sannan za ki zuba.
An dai fi so ya zama daga ƙarshe.
Eh, an fi so ya zama daga ƙarshe tunda in kika saka ganye ai abun amfaninsa zai tattafi in kin sa shi daga farko.
Eh. Anti, to yana ƙara wa miya kauri ne ko kuma kawai dai yanda take dai kawai an ƙara shi ne a kai?
Eh, to shi dai bai cika kawo ruwa kamar alayyahu ba. To, Hafsa, buɗe doyar. Ta yi ko?
Ta yi.
Yawwa, to a je murfin ki kwashe ta saboda barin doya a ruwa yakan sa ta taratattake in dai ba sakwara za a yi da ita ba. Wannan kuma soya za mu. Yawwa, to sai ki bari ɗan ruwan ciki ya abun nan ya ƙone, in ba haka ba kin san tsalle zai yi.
Ya ƙone. Eh.
Sai ki zuba man. Ina ƙwan yake?
Gashi nan.
To da shi sarari. Yawwa, to zuba man.
To.
Ina fatan dai kina kallo.
Ina kallo sosai.
Masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu a madafar mu, kuna kallon yadda ake mammotsa doya. Wani lokaci Hafsa za ki ga kin yi kin yi ki kwaso abu ya ƙi kwasuwa.
Ya ƙi kwasuwa ba?
To sai ki tsira masa cokali a ƙarƙashinsa.
Eh.
To za ki ga kin samu dama. Kin ga?
Eh. Sai a taho da shi.
A hankali, eh.
Kin ga? Sai ki samu dama ki taho da shi. Kuma ina gaya miki duk abin da kika kwashe, to kada, yauwa, kar ki ɗora kan wani.
Kada a ɗora kan wani ko?
In kika ɗora zai dama ɗayan ya sa masa. Ya kike ta kallo na kina kallon abinci?
Ai anti ne abincin ne da na gan shi tun kafin in ci shi har na ji na ƙoshi.
To ɗanɗana.
Ta anti.
Dama ke na zubo mawa ɗanɗana.
Ta anti.
Yauwa to. Yaya? A'a, magana kike da ka, kin ƙi ki ce komai.
Ai anti, wannan abincin dai ba a magana sai wanda ya ci.
Allah! To bari in baki labarin da na ce zan baki.
Sosai ma kuwa. To anti, ina jin ki yanzu tunda na ci.
Wata, wata kaka ta ce u'u, in baki labari, na je ne miya.
Mm. Mm.
Tana zaune ca take yi, jagwalgwalo take yi. Na zaci ba ci take ba, in shigo sai na ga hannun miyar, hannunta du miya. Tana ta shan miya.
Anti, ai santi ne.
Eh, tana wai jagwalgwalo nake yi.
Santi ne.
Wai dama ita aka turo ta wannan girki.
A duk cikin santi ne anti.
To masu kallon mu duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na Akushi da Rufi.
Faɗi take.
Sai ku tara wani sati mai zuwa ku sake ganin sabon wani shirin na Akushi da Rufi. Kamar kullum ni Binta Shehu Shayi tare da muke muku sallama, ma'assalam.
Hafsat Mustapha.